Akwai rahotanni da suke nuna cewar ɗan wasa Lamine Yamal bai zama lallai ya buga a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta kara da Celta Vigo ba a wannan makon. Tun kafin tafiya hutun wasannin ƙasa da ƙasa, Lamine Yamal yake fama da rauni, wanda ya sa ko a baya bai buga karawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi da Osasuna ba, wadda ta yi rashin nasara, wanda shine karo na biyu a da ƙungiyar ta yi rashin nasara. Haka wato shine wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Barcelona wanda bata fara da Lamine Yamal ba kuma ta yi rashin nasara a kakar wasannin da aka fara a gasar ta La Liga. Sai dai har yanzu ana ganin cewa rashin Lamine Yamal a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona babban tsaiko ne wanda yake sa ƙungiyar takan yi rashin nasara, domin ana rasa mai ƙirƙirar damarmaki da kuma ba da tallafi har ma da cin ƙwallon idan aka ce Lamine Yamal baya cikin tawagar ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa Barcelona. Shin kuna karan a wannan karin Barcelona za ta karya wannan laƙadarin da ake mata take a cewar a yanzu ba ta iya yin nasara a wasa idan babu Lamine Yamal? Shin Barcelona za ta yi nasara a wannan karan? Mu haɗa a comment section.